Ya ce kwatankwacin wannan ayan shine kwatankwacin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadhibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. A faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, mun sani yana damunka abin da suke faɗi, sai wai su kalle ka sai su ce maka wai su ba kai suke karyatawa ba, wai Allah ne ba su yarda da shi ba. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An fahimci fassarar da na zaɓa ko? An fahimta? Qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadhibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Ayar tana da fassara fuska daban-daban. Na zaɓi ɗaya daga ciki, kuma dai na san malamai sun riga sun gane. Wato abin da yake ƙona yake wato saka baƙin ciki. Hausan ne wata iri wallahi, kalmomin nata suna da ƙaranci, ko ni ne ban iya ba sosai. Yake saka damuwa shine wai su kalle ka su ce maka ai kai mun san kai amintacce ne, saboda haka ba za ka yi ƙarya ba, amma abin da ka zo da shi ne. To kuma shi ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ana so a mu ɓata masa ƙarshen ɓatawa a taɓa masa Allahnsa. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala in kana son ka ga irin na Arabi ɗin nan, man akdaba rabbana ta alja'ahu ila alqasami, in kana so ka ga irin wannan fushin na Allah subhanahu wata'ala, to a taɓa janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan kuma in ka duba duka alƙur'ani haka za ka samu. In ka duba duka alƙur'ani, in ka ga Allah subhanahu wata'ala yana kawo manya-manyan kalmomi na zagi, to an taɓa manzan Allah ne. Kowane ne kuwa, ina fata mun fahimta, kowane ne. Sai ka ji ana maganan sahabbai, kar ku zauna gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama bayan cin abinci, yana cutarwa ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ka ji bayan nan kaɗan Allah yana faɗa mana innal ladhina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirati wa a'adda lahum azaban muhinan. Maganan fa sahabbai ne fa aka ce yu'zuna Allah wa rasulahu inna dhalikum kana yu'dhi an-nabiyya fayastahi minkum. Amma sai ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana. Ko kuma farkon suratul hujurat da muka sani, kowa ya sani. Ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd. Sai mu ji Allah yana an tahbata a'malukum, ana maganar sayyidina Abubakar da Umar. Sai mu ji ana an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. To haka shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, in za a yi mashi abu ko menene, in dai kansa za a yi ma shi dai la yantaqimu li nafsi. Ko ga wancan hadisin, kuntu amshi ma annabiyyi sallallahu alaihi wa sallam falahika bihi arabiyyun ko wa kana alaihi burdun najraniyyun ghalizul hashiya falahiqa bihi arabiyyun wajabadhahu jabdatan shadidatan hatta ra'ayna safhata unkihi faqala a'tina min malillahi alladhi indaka fa innahu, a wata riwaya ya faɗi wata magana mai nauyin faɗa, yace innahu laysa malaka wala mala abika. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ku bashi, ba ya san innahu malullahi ba, ba ya san kuɗin Allah bane, ba ya san dukiyar na Allah bane, to a bashi. Ko ga wancan shaqiyin mafi shaqawan mutane ko wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min dhi'i hadha rajulan qauman taqiruna salatakum ila salatihim zuwa ƙarshe. Amma kawai saboda ya ce inna hadhihi qismatun ma urida biha wajhullahi, saboda ya ambaci wajhullahi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sayyidina Umar kar ya taba shi. Ko ka ji mutum yana sallah ya kirkira addu'a, ya kirkira Ya kirkira yana sallah ba, cikin sallah manzon Allah na nan, ya kirkira addu'a na kirari ga Allah yayi, ya gama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi ya tara masa hadiya. A rasa dalili, ya ce wallahi saboda yanda ka iya yabon Allah, yanda ka iya kirari ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ne maka wannan. Ko? To haka dai ire-iren wannan ba su da iyaka. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama in ka ga fusatan shi, to an taɓa lamarin Allah subhanahu wa ta'ala, an taɓa lamarin kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala ko jingina masa abin da ya dace da shi na girma. To haka Allah subhanahu wa ta'ala shi ma in ka ga zafafa a kausasa harshe, to lamarin manzan Allah. Kaga dai yadda aka jera ma Alwalid ibn al-Mughira ko sifofi, wala tuti kulla haka khallafin mahinin menene hammazin masha'in binamim manna'in lil khairi mu'tadin afimin haka utillin ba'da zalika zanimin an kana za malin wa banin idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin.